Salame na marubuciya Ummu Sharifat ce, kashi na farko. Rugar Jallau babbar ruga ce wacce Allah ya albarkace ta da Fulani manoma da makiyaya. Kyakkyawan gari ne mai cike da ni'ima, akwai zaman lafiya sosai tsakanin manoma da makiyaya. Bayan wani sulhu da Sarkin Kano Ado Bayero ya yi musu, tun daga lokacin rigima ta yi sanyi, babu komai a tsakaninsu sai zumunci. Jauro shi ne sarkin manoman garin Jallau, gefe guda kuma yana da arzikin noma da kiwo, mutumin kirki ne saboda ya iya zama da mutane. Matar Jauro ta farko Hafsatu ta rasu wajen haihuwa, bayan wasu shekaru ya ƙara aure, sai dai ita wacce ya aura ba ta taɓa haihuwa ba. ‘Ya'yan Jallau huɗu, na farko Ibrahim amma suna ce masa Halilu, sai kuma mai bin sa Abubakar ana ce masa Habu. Ta uku ita ce Salame, bayan Salame Hafsatu ta ƙara haihuwar ‘ya mace, bayan ta haifi yarinyar ne Allah ya yi mata rasuwa, daga baya ita ma yarinyar ta bi ta. Gaba ɗaya yaran Jauro suna zaune ne a hannun mahaifiyarsa Inna Salamatu, wacce aka yi wa takwara da Salame. Ita da kanta ta saka wa jikarta Salame, kuma kowa haka yake faɗa wannan kenan. Salame, Salame, dalla can tashi ki yi sallah, shegiyar yarinya, idan ta kwanta kamar mushe sai rashin kunya. Juyi Salame ta ƙara yi tana jin zanin Inna wanda take lulluɓe da shi. Ƙafa Habu ya sa ya kai mata bugu, ta yi saurin tashi kafin dukan ya zo jikinta. Duk kiran da Habu yake mata tana jinsa kuma tana kallonsa, tashi ne kawai ba za ta yi ba. Sai da ta ga zai kai mata duka sannan ta tashi. Mutsutsuka ido ta fara yi daga zaune kamar an tsikare ta, kuma sai ta miƙe ta yi tsakar gida. Inna ta hango tana fama da kara za ta kunna wuta, aiko ta ƙwalla ƙara tare da riƙe ƙafarta. Da sauri Inna ta taso tana gyara zani ta ce, Salame lafiya, me ya faru? Rintsa ido Salame ta yi ta ƙara sake wata ƙwalla ƙarar wacce ta gigita Inna. Ta ce, na shiga uku Inna, shikenan ya karya ni. Shikenan na zama gurguwa, wayyo Allah, shikenan ni Salame na zama nakasashiya, shikenan Inna na bani na lalace, Habu ya karya ni, tana faɗa tana ƙara sakin wani kuka mai shiga zuciya. Gaba ɗaya Inna ta gigice, idan akwai abin da ya fi tsana a rayuwarta bai wuce kukan Salame ba. Rarumar ice Inna ta yi ta yo kan Habu, ganin haka ya sa Habu yin tsalle ya haura ‘yar ƙaramar dangar ya yi waje yana jin kamar ya shaƙe Salame. Dawowa Inna ta yi kan Salame tana mata sannu, amma banda gunjin kuka babu abin da Salame take yi. Gaba ɗaya Inna ta rasa inda za ta saka ranta. A hankali ta shiga rarrashinta har ta yi shiru. Miƙewa Salame ta yi tana kallon Inna tana ɗingisa ƙafa. Ta ɗauki buta ta zagaya bayi ta yi alwala ta fito. Inna sai jera mata sannu take. ‘Yar bukar da take kwana ta shiga, tana shiga ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta tada sallah. Da gudu aka shigo gidan, gudun da sai da Inna ta tsorata, da sauri ta ɗago kanta. Ido huɗu suka yi da Abu aminiyar Salame. Washe baki Inna ta yi ta ce, a'a ka ga Zainabu Abu mai tagwayen suna. Abu ta Salame, har an fito? Eh Inna, an fito, cewar Abu tana washe baki. Sai da Inna ta jinjina kai sannan ta ce, sai dai yau mutuniyar taki ba ta da lafiya. Ai bata ƙarasa magana ba suka jiyo muryar Salame tana cewa, a'a Inna, ki ji tsoron Allah, yaushe nake rashin lafiya? Ni fa ban son sharri, Salame ta faɗa tana turo baki. Sakin baki Inna ta yi tana kallon Salame ta ce, yanzu Salame, dukan da ya Habu ya yi miki kika gama kuka, amma yanzu ki ƙaryata ni? Ni fa ba ƙaryata ki ne ba Inna, kawai dai mafarki kike yi. Kin ga Abu, muje muje, ta faɗa tana ɗaukar tulun ɗiban ruwanta da ke gefe ta maƙale shi a hammata suka fice suka bar Inna hannu a haɓa. Suna fitowa ƙofar gida suka kalli juna suka shaƙe da dariya. Abu ta ce, Salame yau sai ina? Gidan mai gari, Salame ta ce tana yin gaba. Da gudu Abu ta bi bayanta suka jera. A hanya suka tsaya, Salame ta fito da wani ɗankwali wanda ta yi ɗamara da shi ta buɗe ta zaga bayan wani gida ta fito tana ƙulle ɗankwalin. Tafiya suke suna hira har suka iso gidan mai gari. A ƙofar gidan suka ajiye tulunsu suka shiga ciki. Mai gari na ɗakinsa wanda ya kasance na farko daga ka shiga cikin gidan. A hankali suka shiga ɗakin ba tare da kowa ya ga shigarsu ba. Mai gari shame-shame ya buɗe baki da hanci yana bacci, ga uban munshari yana yi kamar An yanka rago. A hankali Salame ta buɗe ɗan kwalin ta saka shi cikin rigar mai gari ta zazzaga suka fito saɗaf-saɗaf suka ɗauki tulunsu aka yi hanyar rafi. Cikin bacci mai gari ya ji abu na cizon shi. Ya yi fuska ya juya ya ci gaba da baccinsa. Can dai kamar an tsikara mai gari ya miƙe yana susa bayansa. Sai dai me, duk inda ya susa sai wajen ya tashi. In yana yi shi kaɗai har ya fito daga ɗakin yana kiran Talatu. Da sauri matan mai garin suka fito jin kiran ba na lafiya ba ne. Zazzaga riga mai gari yake yi yana rawa yana zagaya tsakar. Daga ƙarshe dai ya cire rigar ya yarda ita gefe. Gaba ɗaya jikin mai gari ya yi ja abinka da farar fata, cinnaku ne suka fara fitowa daga rigar suna neman hanyar guduwa. Gefe guda hawaye ne ke tsiyaya daga idanun mai gari, inda amaryar mai gari ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ɓoye dariyarta. Babban ɗan mai gari Sama'ila ya dube shi ya ce, "Ai ko na ga fitar Salame da Abu daga gidan nan ɗazu. Anya ba su ba ne suka yi maka haka ba?" Da sauri mai gari ya miƙe ya ce, "Shakka babu su ne. Ilu, raka ni mu je." Saurin tsaida shi Talatu ta yi ta ce, "Haba baban Ilu, ka bari mana ka warke sai ka nemi Jauro ka yi masa kashedi ya ja wa ‘yarsa kunne, amma yanzu idan ka je sai ka ja mana magana, don Allah ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Komawa mai gari ya yi ya zauna yana sababi. Suna fita daga gidan mai gari suka kalli juna suka tafa sannan suka tafi rafi. Suna zuwa suka iske rafin babu mutane da yawa kamar gaske. Haka suka zagaya gefe suka saka tulunsu suka ɗebo ruwa suka ɗora tulun a kafaɗa. Tafiya suka fara yi sai kuma suka juyo suka fara jefa wa tulun da ke wajen duwatsu. Nan da nan tulun ya fashe, tulunan suka fara fashewa. ‘Yan matan da suka ɗebo ruwan suka ajiye suna hira a gefe da sauri suka fara kallon ɓarnar da Salame ta yi musu. Aiko kamar haɗin baki suka saka tsere da Salame da Abu. Tulunan suka sake a ƙasa suka sa gudu. Sai da suka kusa zuwa gida sannan ta ciro danƙo ta ɗaga cikin bujen Inna mai aljihu wadda ta saka, ta fara ja da baya tana taɓe danƙon ta fara sakar musu shi. Wata a fuska, wata a ƙeya, wata ma kusa da ido. Ganin za ta yi musu illa ya sa suka ruga a guje suna gudu suna bin su da duwatsu. Sai da ta daina hango su sannan ta dawo gida. A ƙofar gida ta tsaya ta fasa wata uwar ƙara ta zauna tana birgima. Daga ciki Inna ta jiyo kukan Salame. Da gudu ta fito tana waiwaye. Can ta hango Salame ta yi futu-futu cikin yashi tana kuka tana birgima. Ƙarasawa ta yi ta dubi Salame ta ce, "Salame, me aka yi miki? Menene?" Duk tambayar da Inna ta yi wa Salame ba amsa sai dai ta ƙara rushewa da kuka. Inna ta rasa inda za ta saka ranta, sai kawai ta zauna a kusa da Salame ta janyo ta ta rungume. Ita ma ta fashe da kuka tana cewa, "Ki yi haƙuri Salame, na san duk mutanen garin nan ba sa son ki, kuma na rasa dalilin hakan. Salame, ke marainiya ce, babu wanda ya isa ya taɓa ki a garin nan ina da rai na yi shiru." Wani kukan Salame ta ƙara fashewa da shi ta ce, "Ba Ilu ba ne ɗan gidan mai gari ya mare ni ya fasa mini tulu kuma ya ce zai ga gatana." Miƙewa Inna ta yi tana karkaɗa jiki ta ce, "Jakar uba, wallahi Ilu ya taɓo abin da ya fi ƙarfinsa. Gatanki ko? To zai gan shi yanzu. Wallahi ya bar ganin suke da garin, ko mai garin ya taɓa ki zan sa wa idona tokar rashin mutunci na yaga masa rigar mutunci, bare wani Ilu, shegen yaro ɗan dakon kuka." Masifa kawai Inna take yi riƙe da hannun Salame suka yi hanyar gidan mai gari. Kano. Baby, ina ji da ke fa. Murmushi wacce aka kira da Baby ta yi ta ce, "Anya kuwa ka kai ni? Ina son ka baby, irin son da baki baya iya furtawa, sai dai a gan shi a cikin ido, shi ma iya abin da ido zai iya nunawa." Cike da jin daɗi kalamanta ya ce, "Amma Hanan, me yasa ba za ki rabu da wannan sojan ba, ki yarda na aure ki?" Murmushi Hanan ta yi ta ce, "Baby, mu bar wannan maganar, don ba na jin zan iya rabuwa da sojana. Ina matuƙar son Safraz, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Yanayin aikinsa ne kawai shi kuma ba zai tafi da ni ba, saboda yana da kishi sosai, shi yasa yake bari na a nan." Ƙarar buɗe gate suka jiyo tare da shigowar motoci. Da sauri Hanan ta miƙe ta buɗe window cikin tashin hankali ta ce, "Bash, Safraz!" Rawar jiki Bash ya fara cikinsa ya fara wani irin kuka, banda zufa babu abin da yake yi. Kallonsa Hanan ta yi ta ce, "Kaga mu je can ɗakin, kar ka fito, idan ya shiga wanka zan fitar da kai." Kwashe komai na Bash suka yi suka fitar daga ɗakin Sannan ta gyara zanin gado, ta fesa air freshener, ta fito da gudu ta ƙaraso corridor da ke kusa da ɗakin, ta faɗa jikin Safraz. Ajiyar zuciya Safraz ya sauke tare da ƙanƙame Hanan a jikinsa. Ya sakar mata wani hot kiss a saman labbanta ya ce, "I miss you, baby." "Really?" Ta ce tana masa wani irin fari da manyan idanunta. Ji kake kut. Safraz ya haɗiye wani irin yawu. Ƙura mata ido ya yi cikin feeling voice ya ce, "Yes, of course." Karɓar jakar hannunsa ta yi, ta ja hannunsa, sai da ta ajiye jakar sannan ta juyo gare shi ta ce, "Mu je na haɗa maka ruwan wanka, baby love." Ko motsi Safraz bai yi ba, idonsa a kanta wanda tuni ya fara canza kala daga fari zuwa ja, sannan ya ƙanƙance kamar mai jin bacci. Sarai ta gane abin da yake nufi, amma ta fara jin sa zuwa toilet. Kallonta ya yi da lumsassun idanunsa ya ce, "Nope baby, I can't." Yana faɗa yana ƙara haɗa ta da faffaɗan ƙirjinsa. Ya shiga aika mata da saƙonni masu wuyar fassara. Ni dai na ja musu ƙofa na fece. Sai da Safraz ya nuna wa Hanan irin yadda ya yi missing ɗinta a wannan lokacin, sannan ya yi wanka, ya sha tea, ya kwanta baccin gajiya. A hankali Hanan ta zame jikinta daga na Safraz ta fito daga cikin ɗakin. Key ta sa ta buɗe ƙofar ɗakin da Bash yake. A takure ta same shi ido ƙuru-ƙuru irin na mara gaskiya. Yana ganin ta ya miƙe, alama ta yi masa da ya fito. Bayan ya bi ta suka sauka downstairs kitchen, ƙofar da ke cikin kicin ɗin ta buɗe ta nuna masa hanya ya fice yana ɗaga mata hannu. Sai da ta ga fitarsa daga gidan gaba ɗaya sannan ta dawo wajen Safraz yana baccinsa hankali kwance, ta shige jikinsa ta kwanta cikin bacci da daɗin ƙanshinta ya rungume ta. Suka sauke ajiyar zuciya a tare. Bambami Inna take yi kamar za ta ari baki har suka ƙarasa gidan mai gari. "Assalamu alaikum." Inna Marka ta rafka sallama. Ko da yake ai bai kamata na yi sallama ba. Indo ce ta fito daga ɗakin ta dubi Inna ta ce, "Meye kuma, lafiya? Ko da ke ma gara da kuka zo. Dan iskancin yarinyar nan ya fara isar mu. Abin har ya wuce jama'ar gari ya dawo kan mai gari. To gara ma a kore ku daga garin tunda wannan jikar taki ba ta da mutunci." Wani uban ashar Inna ta luƙa wa Indo ta ce, "Zan ga uban da ya isa ya kore mu a garin nan tunda garin ba na uban wani ba ne." Mai gari da ke cikin ɗaki Talatu yana jin jinyar jikinsa da sauri ya taso ya yo waje jin muryar Inna Salamatu. Tana ganinsa ta matsa kusa da shi ta fara nuna shi da yatsa ta ce, "Amadu, Amadu, ka ja wa Ilu kunne, wallahi akan Salame tsaf zan cinna wa garin nan wuta." Cikin mai gari ne ya ɗan juya saboda ya san tabbas Inna Salamatu za ta aikata abin da ta faɗa. Talatu ce ta fito daga ɗaki ta dubi Inna ta ce, "Haba Inna Salamatu, ba ki ga jikin mai gari ba? Salama ce fa ta zuba masa cinnaka a riga." Ɗabas Inna ta zauna a ƙasa ta ɗora hannu a ka ta rusa ihu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Salamatu na ga masifa, yanzu Amadu Salame za ka yi wa sharri? Na shiga uku, na shiga uku na. Ai duk rashin jin da Salame ke yi ba a hayyacinta take ba. Mutanen ɓoye ne suke taɓa ta, kuma yanzu ma abin ya yi sauƙi, amma shi ne har da kai Amadu." Sai kuma ta miƙe ta nuna mai gari da ɗan yatsa ta ce, "Wallahi Amadu, tun da ka ce haka, ni kuma zan tona asirin da kake ɓoyewa. Idan rashin ji ne, ai kai uban Salame ne a rashin mutunci." Hankalin mai gari idan ya yi dubu ya tashi. Inna tana gama faɗa ta ja hannun Salame. Ai kuwa ƙyam Salame ta tsaya ta ƙi gaba ta ƙi baya. Juyowa Inna ta yi, ai ko ta ga Salame tsaye babu alamun tafiya a tare da ita. "Salame, lafiya? Mu je mana." "Ai zan gamu da Ilun ne." Hannun Salame ta sa tana nuna mai gari. Kallon mai gari Inna ta yi, sai kuma ta maida kallonta ga Salame wacce ta fara ƙaƙƙafewa kafin wani lokaci ta faɗi ƙasa tana wani irin abu kamar mai farfaɗiya. Ihu Inna ta saka tare da kallon mai gari ta ce, "Amadu, me ka yi wa Salame? Wallahi duk abin da ya samu Salame kai ma ya same ka. Wallahi sai na nakasa ka, Amadu." Hankalin mai gari in yayi dubu ya tashi, haka ya sunkuyo ya fara tofa wa Salame addu'o'i, amma duk sanda mai gari ya tofa yawu a jikin Salame sai ta ƙara yin wani zillo tana fuzar da yawu daga bakinta. Hankali tashe, hankali tashe Inna Salamatu ta rarumi wani ice mai gari da ke sunkuye yana yi wa Salame tofi ya ji saukar icen a kwankwasonsa. Durƙushewa ya yi a wajen Ya zunduma ihu. Da gudu Talatu da Indo suka yi kansa, yayin da ita kuma Inna ta yi kan Salame tana jijjigawa. Ajiyar zuciya Salame ta sauke ta fara hamma. Duban Inna ta yi cikin dasasshiyar murya ta ce, "Inna, menene? Ya na ga jikina duk ƙasa?" Hankalin Inna ya kwanta ta ce, "Ba komai Salame, faɗuwa kika yi, tashi mu je gida ki huta." Cewa Salame ta yi ta dubi Inna ta ce, "Ba zan iya tashi ba." Juya baya Inna ta yi ta ce mata, "Hau Salame, Allah ya kai mu gidan lafiya." Sai da Salame ta faki idon Inna ta yi wa mai gari walo, sannan ta hau bayan Inna. Durƙushewa suka yi, amma haka Inna ta cije baki ta zunkuɗa Salame ta fara tafiya da ƙyar. Tana tafiya tana nishi har suka iso gida. A bakin ƙofa suka iske Abu tsaye tana jira. Tare suka shiga gidan, Inna ta sauke Salame ta shimfiɗe ta a kan tabarmar da ke tsakar gidan. Tana ta nishi kamar wacce aka yi wa shegen duka. Abu ce ta amsa ta matsa kusa da Salame ta ce, "Sannu Salame, Allah ya saka miki, lallai mai gari ashe shi ma shege ne. Ya fito Abu," Salame ta yi da hannunta. Da sauri Abu ta ƙarasa inda Salame ke kwance. Cikin raɗa Salame ke magana, "Yau fa za mu je dandali." Ɗagowa Abu ta yi a hankali ta ce, "Ke da baki da lafiya, ki bari ranar Laraba sai mu je." Harara Salame ta yi ta watsa wa Abu ta ce, "To ras nake, babu abin da mai gari ya min. Kin manta ranar nan muka ga Galadima ya fito da Hanne daga ɗakin mai gari, jikinta jini, kuma daga baya ta mutu?" "Eh ƙwarai na tuna," cewar Abu tana jijjiga kai. "Ni ce ma na ce kar mu faɗa don kar a ce mu ne." "Yauwa," cewar Salame tana tashi zaune kamar ba ita ce ke nishi ba. "To na ji Inna tana cewa fyaɗe ne aka mata, duk da ba mu san mene fyaɗen ba, amma dai mai gari da Galadima ne suka yi. Shi ya sa muke so mu ɗaukar mata fansa." "Kina nufin mu kashe su?" Tsaki Salame ta ja, ta ce, "Ke dalla can, sai Inna ta ji, to ba kashe su za mu yi ba, amma za mu yi musu abin da za su gwammace gwara su mutu. Ko ya kika ce?" Jikin Abu a sanyaye ta dubi Salame ta ce, "Duk abin da kika ce shi za a yi." "Yauwa Abuta," cewar Salame. Inna ta gani ta yo wajensu da sauri ta kwanta ta ci gaba da nishi. Ita ko Abu sai jera mata sannu take yi. Inna ta gani ta yo wajensu da sauri ta kwanta ta ci gaba da nishi. Ita ko Abu sai jera mata sannu take. A haka Inna ta zo ta same su cike da tausayawa. Inna ta ce, "Sannu Salame, duk abin da ya same ki ba zan yarda ba, ki kwantar da hankalinki." Cikin muryar rashin lafiya Salame ta marairaice ta dubi Inna ta ce, "Inna, mutuwa zan yi." Zabura Inna ta yi ta ce, "A'a Salame, ba za ki mutu ba insha Allah, muna nan tare. Kin ji, kuma zan yi maganin mai gari, wallahi zai gane ya taɓo Salamatu." "To Inna," Salame ta faɗa tana nishi. Bayan sallar magariba Salame da Abu suna zaune a cikin 'yar bukkar Salame. Abu ce ta dubi Salame ta ce, "Yanzu ta ya za mu fita daga gidan nan?" Shiru Salame ta yi, daga can ta ɗago kanta ta ce, "Ranar Litinin ce mai gari suka yi wa Hanne fyaɗe, kuma waccan Litinin ɗin ma na ga Galadima sun shiga wajen mai gari shi da wata, amma ban san ko wace ce ba. Kin ga kenan komai ranar Litinin yake faruwa. To ba da wuri za mu tafi ba, sai an kusa tashi daga dandali. Na san yadda zan yi na fita." Jama'ar gari kowa ya nufi dandali bayan sallar isha'i. A gidan Inna kuwa Salame ce ke ta birgima tana bubbuga ƙafa a ƙasa. Hankalin Inna ya gama tashi, ta rasa yadda za ta yi da Salame. Ganin abun kamar ba na hankali ba ya sa Inna ƙarasawa kusa da Salame ta dube ta ƙwalla fal idonta ta ce, "Salame, menene? Me kike so?" Wani gurnani Salame ta fara yi, ta fara magana cikin wata kakkauran murya irin ta ƙaton gari ta ce, "Dandali za mu je." Zaro ido Inna ta yi ta ce, "Dandali? Salama, baki ga halin da kike ciki ba ne? Yanzu idan kika je dandali abin ai ƙaruwa zai yi. Gaskiya ki yi haƙuri Salame, hankalina ba zai kwanta ba. Ƙafa Salame ta sa ta harbi Inna, babu zato Inna ta ji harbin wanda ya sa ta yi ‘yar dungure, hancinta ya bugi gini, kankace wani abu hancin Inna ya fashe. Tsaye Salame ta yi ta yo kanta, Inna da ta kasa gudu sai jan jiki take tana kallon Salame ta ce, "Don Allah ku ƙyale min jikata, ku yi haƙuri don Allah." Hawaye ne ke bin fuskar Inna yayin da hancinta yoyon jini da majina. Ganin abin Ta fi ƙarfin Inna ya sa ta tashi ta ba wa Salame hanya ta wuce. Tana fitowa ƙofar gida ta kalli Abu, suka kwashe da dariya, suka ɗau hanya direct gidan Galadima suka nufa. Yana zaune suka hango shi a ƙofar gidansa kan ice. Komawa da baya suka yi, Abu ta kwance wani abu a bakin zaninta ta miƙa wa Salame. Shafa wa fuskokinsu suka fara yi, nan da nan suka koma kamar aljanu. Ni kaina sai da na tsorata da ganinsu. Abu ta koma bayan Salame, ita kuma ta yi gaba da baya suka iske Galadima. Salame ta sa wani tsinken ice ta fara yawo da shi a ƙeyar Galadima. Zabura ya yi, ya juya ya ga babu komai. Sun laɓe a bayan bishiyar da ke bayansa. Sosa wajen ya yi, ya koma ya ci gaba da cin goronsa. Kamar daga sama ya ji an kai wa fuskar samari. Gigicewa ya yi, ba wai zafin mari ne ya gigita shi ba, face tsananin tsoro daga inda marin ya fito. Kafin ya dawo hayyacinsa aka ƙara sakar masa wani marin. Kuka Galadima ya fashe da shi, ya sauko daga kan icen ya tsuguna a ƙasa ya fara magiya, "Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri." Da sauri Salame ta kai wa bakinsa bugu da iya ƙarfinta. Zoben azurfar da ke hannun Salame ya bugi bakin Galadima.
Nan da nan bakin ya fashe, leɓe ya kumbura suntum. Cikin fushi ta fara magana, "Ni za ku kashe? Kun zata kun ci banza, to ku sani ni Hanne sai na ga bayan ku ɗaya bayan ɗaya." Zafin da bakin Galadima ke yi ne ya ɗauke saboda wani irin kuka da cikinsa ya yi. Ɗago kansa ya yi, ya yi arba da fuskar Salame. Da sauri ya fara ja da baya yana neman afuwa. "Ki min rai Hanne, wallahi ba laifina ba ne, mai gari ne, wayyo Allah na, don Allah kar ki kashe ni Hanne." Wata irin dariya Salame take yi tana zaro ido, wacce ta sa Galadima sakin zawo ba tare da ya shirya ba. To masu sauraro, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.